Sallallahu alaihi wasallam ya aikata. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا حماد بن زيد الأزدي عن عاصم بن بهدلة، عاصم بن بهدلة أنا كرا عاصم بن أبي النجود، عاصم بن أبي النجود الأسدي، عن أبي وائل، ya karbo daga Abu Wa'il. Abu Wa'il shine Shaqiq bin Salama al-Asadi, daga cikin almajiran Abdullah bin Mas'ud. Allah ya kare yardarsa gare shi. Mun yi maganar falalan almajiran Abdullah bin Mas'ud baya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai, almajiran Abdullah bin Mas'ud su ne gaba. Shi wannan tabi'i Abu Wa'il a wata 2 ya haddace Alƙur'ani. Da masa rahama. Wato ya karbo hadisin nan daga Abdullah bin Mas'ud kala, shine ya ce an Ibn Mas'ud qala, Abdullah bin Mas'ud ya ce lamma qassama Rasulullah ghanaim Hunain, a lokacin da manzon Allah ya raba ganimar da aka samu a yaƙin Hunain. Yaƙin Hunain an yi shi a shekara ta 8 a watan Shawwal, wato shekara ta 8 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, a watan Shawwal Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Hunain, wanda shine yaki na ƙarshe wanda manzon Allah ya yi da Larabawa. Kamar da Ibn Qayyim ya magana a kai littafin Zadul Ma'ad, yaƙin farko da Larabawa shine Badar, yaki na ƙarshe shine yaƙin Hunain. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima na Hunain, yaƙin Hunain, Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 7 shafin 621 ya ce asali Hunain wadin ila jambi zil majazi qaribun min al-Ta'if, wani kwari ne wanda ke kusa da Ta'ifa, tsakaninsa da Makka milamilai 10 ne, ba nisa, min jihati Arafat, wanda yana ta yankin Arafa. An gama yaƙin Hunain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabon ganima bil Ji'ranati, ya yi rabon ganima na Ji'rana. Ji'rana akan ce al-Ji'rana ko a ce al-Ji'rana, kilomita 24 ne daga Makka, wanda miƙati. Wannan gurin Annabi ya raba ganima da aka samu a wannan yaƙin. Izdahamu alai, mutane sun yi cikowa a kansa, mutane sun yi cikowa a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An taru wajen manzon Allah saboda rabon ganima. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inna abdan min ibadillah, akwai wani bawa daga cikin bayin Allah, ba'asahu Allah ila qaumi, wanda Allah ya aike shi zuwa ga wasu mutane. Fa kazzabuhu, suka karyata shi, wa shajjuhu, kuma suka rotsa mana kai, shine shajjuhu, sun rotsa masa kai. Wannan yana a nihayat fi garib hadis, juz'i na 2 shafin 425. Ashajju fi ra'si khassa bil asli, asali idan aka ce ashajju, rauni da aka samu a ka, shi ake kira ashajju. Wa huwa an yadribahu bi shay'in fa yajrahu fihi wa yashqahu. A daki mutum aka a tsaga mara kai shi ake nufi da ashajju. Fa kazzabuhu wa shajjuhu, sun karyata wannan bawa na Allah kuma suka rotsa mana kai. Fa kana yamsahu dama an jabhatihi, saboda ka shi wannan bawan Allah din sai yana goge jini daga goshinsa. Yamsahu dama, yana goge jini an jabhatihi daga goshinsa. Wa yaqulu, kuma duk da haka sai yana cewa Allahumma ighfir li qaumi, Allah ka gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamuna, dan ko su sani ba ne.
Ya ce, fa ka'anni anzuru ila rasulillah, kamar gashi ne ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yahki rajula, yana kwaikwayon mutumin, yamsahu an jabhatihi, shi ma annabi sai yana katse jinin a goshinsa haka. Kaga manzon Allah ya kwaikwayi abin da shi wannan bawa na Allah ya aikata. Wato wannan shine dalilin da yasa Imam Bukhari ya babin nan, saboda ya nuna cewar kwaikwayon wani a lokacin da ake ba da labarinsa ba laifi ba ne. Manzon Allah yana ba da labarin sai yana goge goshinsa, wato yana goge goshinsa kamar yana kwaikwayon wannan mutum. Hadisin yana Sahihul Bukhari, amma ya taho mufassaran, yana Kitabul Anbiya, hadisi na 3477. Lafazin hadisin a Sahihul Bukhari, Abdullah bin Mas'ud ya ce, ka anni anzuru ila nabiyyi, kamar gani ne ina kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yahki nabiyyan min al-anbiya, wanda annabi ce annabi ba ne, yana kwaikwayon wani annabi daga cikin annabawan Allah. Darabahu qaumuhu, mutanansa sun dake shi, fa admahu, wato suka fitar masa da jini. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, yana goge jinin daga fuskarsa maimakon an jabhatihi, yana goge jinin daga fuskarsa. Wa yaqulu, yana cewa, Allahumma ighfir li qaumi, ya Allah ka gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamuna, saboda ba sani ba. Hadisin yana Sahih Muslim, wato shi wannan hadisin muttafaqun alayh, yana babu gazwati Uhud, hadisi na 1792. Yana cewa, rabbi ighfir li qaumi, a Sahih Muslim, rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka gafarta wa mutane na dan ba sani ba. Kuma Imam Muslim ya kawo riwayar da Abdullah bin Mas'ud ya ce, fa huwa yanbihu dama an jabinihi, yana goge jini, yana kawar da jini wato daga ainihin kumatunsa, gefensa. Hadisin yana al-Musnad Imam Ahmad, shine hadisi na 457, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3175. Wanda hadisin yana da mushkila guda, duk da cewar a nan bai taho da lafazin annabin Allah ba, illa da ya ce inna abdan min ibadillah, wani bawa daga cikin bayin Allah. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba'asahu Allahu ila qaumi, Allah ya aika shi ga wasu mutane. Ka gane annabi, bawan da Allah ya aika shi ai annabi ya zama manzo ke. Amma a Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa mutumin annabin Allah ne. Abdullah bin Mas'ud ya ce yahki nabiyyan min al-anbiya, manzon Allah yana kwaikwayon wani annabi daga cikin annabawan Allah. A nan mushkilar ita ce, kafirai ne sun daki annabin Allah, sun masa rauni, kuma annabin Allah yana goge jinin yana cewa Allah ka gafarta musu. Gafara tana yiwuwa ga kafiri? Wadda shi ne mushkila. Don haka a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya yi magana a kai, yana mujallar da 3 shafin 422. Ya ce ya tamilu an yakuna huwa Nuhun alaihi salam, tana yiwa annabi Nuhu, wato annabi Nuhu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarinsa, kamar yadda ya zo a wato littafin tarihi na Ibn Ishaq da kuma tafsirin Ibn Abi Hatim, Suratu Shu'ara. Yace haddathani man la attahimu an Ubayd bin Umayr al-Laythi annahu balaghahu. Hadisin Ubayd bin Umayr al-Laythi, labari ya iso gare shi cewa anna qauma Nuhin kanu yabtishuna bihi, mutanen Annabi Nuhu alaihi salam sai su kama shi, fa yakhnuqunahu, su makure shi, hatta yusha alaihi, har sai ya suma. Fa idza afaqa, idan ya farfado, kada sai Annabi Nuhu ya ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka gafarta wa mutane na ba sani ba. Shine Ibn Hajar ya ce wa in sahha dalika, idan ko labarin ya inganta, fa ka anna zalika kana fi ibtida'il amri, wato a farkon al'amarin wa'azin Annabi Nuhu alaihi salam kenan, farkon wa'azi. Saboda.
Haka wannan lokaci Annabi Nuhu yana ganin za su iya musulunta gaba. Shi ko Allah daga baya ai ya gaya ma Annabi Nuhu alaihi salam, ya gaya ma Annabi Nuhu alaihi salam, lan yu'min min qaumika illa man qad amana. Babu fa wanda zai sake imani. Allah ya gaya ma Annabi Nuhu alaihi salam, ya kai Nuhu, babu wanda zai sake musulunta daga jama'arka har abada. Ba wannan lokaci Annabi Nuhu ya ce yake cewa rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. To kaga ya canza addu'a. Ya Allah, kar ka ƙyale mai kai kawo, in dai kafiri ne kar ka ƙyale shi a doron ƙasa. Domin idan aka ce dayyaran, ahadan yaduru fil ardi fa yazhabu wa yaji'u. Asalin kalmar dayyaran min ad-dawrani, kar ka ƙyale mai kai kawo a doron ƙasa, in dai kafiri ne Allah ka hallaka shi. Tunda dai ai nan gaba ma ba za su yi imani ba, wanda in ka dubi Suratu Nuh aya ta 26, Allah ya magana akai Annabi Nuhu ya faɗi dalilai, tunda ba za su sake imani ba, ba amfanin su a doron ƙasa, ka hallaka su. Wannan ya nuna cewa Annabi Nuhu alaihi salam, domin shi manzo Allah da ke ba da labarin wannan annabin bai faɗi wani annabi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wani annabi ba ne, illa dai kawai ya ce inna abdan min ibadillah, wani bawa cikin bayan Allah, Allah ya aike shi, mutane sun cutar da shi, sun masa rauni, yana goge jini, yana musu addu'a, Allah ka gafarta musu. To amma saboda wannan labari yasa malamai ke ganin Annabi Nuhu alaihi salam, idan ma Annabi Nuhu ne daga baya ya canza addu'arsa. Saboda haka tun idan Annabi Nuhu ne alaihi salam, mushkilar ta kau. Tunda a cikin Alqur'ani Allah ya gaya mana Annabi Nuhu da ya ji cewar mutanensa ba za su musulunta ba, addu'ar da ya musu ta halaka ce. Kaga ba wancan addu'a ce ta neman gafaran Allah ba. To amma al-Imam an-Nawawi da yake sharhin hadisi ya ce hazan nabiyyu alladhi jara lahu ma hakahu nabi min al-mutaqaddimin. Shi dai wannan annabin da annabi ya ba da labarin sa yana cikin magabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ga sunan annabin ba, sai ya ce wa qad jara li nabiyyina nahwu zalika yawm Uhud. To ai shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin hakan ya auku gare shi a lokacin da aka yaƙin Uhud, shi ma hakan ya faru da shi. Wanda an samu hadisin Anas bin Malik, ba hadisin Abdullah bin Mas'ud. Shi hadisin Abdullah bin Mas'ud yana bayani bayan gama yaƙin Hunain annabi ya faɗi wannan. Kuma yaƙin Hunain ya auku ne a shekara ta 8, yaƙin Uhud ko shekara ta 3 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a tsakaninsu an samu tazaran shekaru. Anas ya ce shujjan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an rotsa kansa a lokacin da aka yaƙin Uhud, an masa rauni aka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahu, ta yaya mutanen da suka rotsa kan annabinsu za su tsira? Abinda manzo Allah ya faɗa ya ce ta yaya mutanen da suka rotsa kan annabinsu suka yi mai rauni a kai, ta yaya za a yi waɗannan mutane su tsira? Kaga magana akwai tsanani. Saboda ka take sai Allah ya saukar da aya ta 128 suratu Ali Imran, laysa laka min al-amri shay. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam baka da wani abu cikin al'amarin nan. Aw yatuba alaihim aw yu'azibahum fa innahum zalimun. Ko Allah ya yafe musu ko ya musu azaba, sun dai zalunci. Ya sake tunatar da Annabi, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke sammai da ƙasa na Allah ne. Ya gafiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha. Allah yana iya gafarta mu wanda ya ga dama, kuma Allah ya yi azaba ga wanda ya ga dama. Wallahu ghafurur rahim. Shi Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai. To da wannan ayan take ishara da cewar mutanen da suka yi wa Annabi wannan aikin gaba za su musulunta. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana mai tsanani a kansu, to zai shiga kamar al'amarin haƙƙi na al'amarin gaibi wanda Allah ya bar wa kansa sani. Shine Allah ya dakatar da shi, laisa laka min al'amri shay. Wannan hadisi na Anas yana Sahihul Bukhari, yana babu laisa laka min al'amri shay, musamman babin ma saboda fassara wannan aya ta 128 ta surat Ali Imran. Kuma yana Sahihu Muslim, babu gaswati Uhud. Babu gaswati Uhud. A riwaya ta al-Imam Muslim, Anas ya ce, anna Rasulullahi kusirat rabaiyatuhu yawm Uhud.
Lokacin da aka yaƙin Uhud an karya haƙorin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an karya masa haƙori, wa shujja fi ra'sihi, kuma an rotsa mana kansa, ya an masa rauni aka faja'ala yaslutu dama an. Anas ya ce sai manzon Allah yana katse jini yana yarfarwa yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa kasaru rabaiyatahu. Ta yaya mutanen da suka rotsa kan annabinsu suka karya haƙorinsa za su tsira? Wa huwa yad'uhum ila Allah, shi ko wannan annabin nasu ba shi da wani laifi face yana kiran su zuwa ga Allah kawai, shine laifinsa. Manzo Allah yana faɗin haka, fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da aya ta suratul Ali Imran, laysa laka min al-amri shay. Akwai riwaya da ta zo, manzo Allah ya ce faja, Anas ya ce faja'ala damu yasilu ala wajhihi. A lokacin da aka yi sai jini yana zuba yana malala daga fuskar manzon Allah, yana saukowa kan fuskarsa. Wa ja'ala yamsahu dama, shi kuma manzon Allah yana katse jinin yana cewa kaifa yuflihu qaumun khabbahu wajha nabiyihim. Wanda riwaya ta uku kenan. Ta yaya mutanen da suka rina fuskar annabinsu da jini, fuskar annabin sun rina da jini, wa huwa yad'uhum ila rabbihim, shi ko kiransu yake zuwa ga Allah mahaliccinsu, amma kuma suka yi masa irin wannan aiki, ta za a yi su tsira? Wanda ya zo a kitabul fitan, Sunan Ibn Majah, hadisin wannan riwayar mata inganta, tana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3269. Akwai riwayar da yake cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum. La shakka hadisin Anas bin Malik ya inganta saboda ya taho ta riwayoyi da yawa, hadisin al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim. Malamai sun tabbata wannan abu ya auku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud, ya faru da shi. An rotsa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sa an karya mar haƙori, an karya masa haƙori, wanda ta kai ga har manzon Allah yake faɗin wannan. To sannan mutum na biyu shine Sahal bin Sa'd as-Sa'idi. Hadisin yana al-Mu'jam al-Kabir. An masa tambaya Sahal bin Sa'ad game da wajhin Rasulillah yawm Uhud bi ayi shay'in duwiya. Lokacin da aka yi manzon Allah rauni a yaƙin Uhud a fuskarsa, da me aka yi masa jinya? Sai Sahal bin Sa'ad ya ce shahidtu nabiyya, lallai na halarci wannan lokaci ina gudu. Hina kusirat raba'iyatu, lokacin da aka karya hakorin manzon Allah, wa juriha wajhuhu, aka yi masa rauni a fuska, wa hushimat albayda ala ra'sihi, hular kwano da yasa ya zamanto ta matse makan nasa, ta matse kan, saboda haka jini yana ta zubowa. Wa inni la'arifu man yaghsilu dama an wajhihi, na san wanda ke wanke jini daga fuskar manzon Allah a wannan lokaci. Wa man yanqudu alaihi dama alaihi alma'a, da wanda ke ɗauko ruwa yana kawo. Sai ya ce wa ma za ila ala jurhihi, da abin da aka sanya ma rauninsa, hatta raqa addamu, har dai jinin ya tsaya. Sai ya ce kanat Fatima bintu Muhammadin Rasulillah tagsilu dama an wajhihi. Fatima yar manzon Allah ita ce take wanke jinin daga fuskar manzon Allah. Wa Ali radiyallahu anhu yanqulu ma ilaiha fi majanna. Sayyidina Ali ya ɗauki wato garkuwa yake ɗebo ruwa yana kawo mata tana wanke fuskar manzon Allah. Falamma gasalat dama an wajhi abiha, lokacin da ta wanke jini daga fuskar mahaifinta, akharaqat hasiran, sai ta kona taburma, hatta idan sarat Ramadan, sai da taburma ta zama toka, aka zan min zalika ramad, sai ta ɗebi wani yankin wannan tokan, fa wada'atu ala wajhi, sai ta sanya ma fuskar manzon Allah, hatta raka addamu, sai jini ya tsaya. Summa qala yawma idhin, a wannan ranar sai manzon Allah ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin kalamu wajha rasulillah. Fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka yi rauni ma fuskar manzon Allah. Manzon Allah ya faɗi haka a wannan lokaci. Kuma makasa sa'atan, bayan ya faɗi haka an ɗan samu lokaci kaɗan, sun makara sai shi kansa manzon Allah ya ce Allahumma ghfir li qaumi, ya Allah ka gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamuna, ai sani ba ne. So kaga abin da al-Imam an-Nawawi ya faɗa sai ya zamanto wato annabi ya ba da labari wani annabi a zamanin da an mar haka, shi ma kuma abin ya faru shi.
Wannan riwaya tana silsilatu sahiha, mujallal na 7, shafin 530. Kuma hadisin labarin Fatima ya zo muttafaqun alayh. Akhazat qit'ata hasirin, ta ɗauki wani yankin taburma, fa ahraqathu, ta ƙona, hatta sara ramadan, ya zama toka, wa alsaqathu bil jurh, sai ta ɗauki wannan tokan ta haɗa ma ainihin inda ya samu rauni. Fastam saka damu, sai jini ya tsaya. To kaga ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an masa rauni. Kuma ƙarshen maganar manzon Allah dai ita ce wannan. Da farko Annabi ya nuna ɓacin rai, yana cewa ishtadda ghadabullahi, lalle fushin Allah ya tsananta, ala qaumin kalamu wajha rasulillah, mutanen da suka yi rauni ma fuskar manzon Allah. Amma bayan wani lokaci Sahal bin Sa'ad ya ce sai Annabi shi ma yayi addu'a, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa mutane na dan kuwa ba su sani ba. Mutum na uku shine Abu Huraira, shi ma ya ba da labari, ya ne fa zakar hadisa min zalika, wanda akwai riwaya da ke cewa ishtadda ghadabullahi ala qaumin fa'alu hadha bi rasulillah. Fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi irin wannan aiki ga manzon Allah. Wannan riwaya ta Abu Hurairah kenan, wanda tana Sahih Bukhari, babu ishtidadi ghadabillah. Akwai babin da Imam Bukhari yayi, babin yana magana akan fushin Allah yakan tsananta, sai yayi babi akai, sai kawo wannan hadisi na Abu Hurairah, shine hadisi na 473, yana Sahihu Muslim, babu ishtidadi ghadabillah ala man qatalahu Rasulullah, hadisi na 1793. Fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka yi irin wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na huɗu shine Abdullah bin Abbas, Allah ya kare yardarsa gare shi da mahaifinsa. Abdullah bin Abbas ya ce abin da manzon Allah ya faɗa a ranar, ishtadda ghadabullahi ala man qatalahu an-nabiyyu fi sabilillah. Fushin Allah ya tsananta akan wanda annabin Allah ya kashe shi a yaki. Idan annabi ya kashe mutum a yaki, to wannan mutumin fushin Allah ya fi tsanani a kansa. Sai ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin dammaw wajha nabiyillah. Fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi rauni, suka fitar da jini a fuskar annabin Allah. Hadisin Abdullah bin Abbas yana Sahih Bukhari, babu ma asaba nabiyya min al-jirah yawm Uhud, raunukan da suka samu annabi a yaƙin Uhud, shine hadisi na 470. So kaga ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu rauni a yaƙin Uhud, wanda ga riwayoyi da aka samu daga sahabbai, hadisin Anas bin Malik, ga hadisin Sahal bin Sa'ad, ga hadisin Abu Hurairah, ga hadisin Abdullah bin Abbas, kuma akwai hadisin Aisha wanda ya zo a Sahihu Ibn Hibban. Hadisin Aisha wanda Sayyidina Abubakar shi ya bata labari, Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kare yadda gare shi. Lamma kana yawm Uhud, Sayyidina Abubakar ya ce lokacin da ake yaƙin Uhud, in sarrafa nasu kulluhum an nabi, mutane sun tarwatse gaba ɗaya sun bar manzon Allah, saboda yaki ya rincaɓe, yaki ya rikici, ya tsananta, har ma jama'a sun gudu. Fa kuntu awwala man fa'a ila nabi. Sayyidina Abubakar ya ce na kasance na farkon wanda ya komo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina Annabi yake? Sai na runtuma na taso ina zuwa ga manzon Allah. Fara'aitu bayna yadayhi rajulan yuqatilu anhu wa yahmi. Sai ga wani mutum a gaban Annabi yana ta faɗa, yana kare manzon Allah, akai sara, akai duka, ayi harbi. Shi dai wannan mutum yana gaban Annabi, shi kadai yake ta kariya. Sai na Abubakar ya ce ina doso wurin, sai ina cewa kun Talha fidaka abi wa ummi. Wannan ba zai wuce Talha bin Abi Ubaidillah ba, wannan bai wuce Talha. Sai na Abubakar yana ta faɗin haka, ya tabbata kuwa Talha. Fara'aitu bayna yadayhi rajulan yuqatilu anhu wa yahmi. Yace ina zuwa na ga shi dai Talha ɗin nan ina cewa kun Talha fidaka abi wa ummi. Falam anshab an adrakani Abu Ubaida bin Jarrah. Ai kafin in iso sai ga Abu Ubaida shi ma ya taho. Wa idha huwa yashtaddu ka annahu tayr. Abu Ubaida bin Jarrah ya taho a guje kamar tsuntsu. Hatta da hikan ya haɗu da ni, fa dafa'ana ila nabi, muka isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza Talha bayna yadayhi sari'a, Talha da yake ta ƙoƙarin kare manzon Allah sai gashi ya faɗi. Kaga ko dole za a samu manzon Allah da duka da sara da harbi. Fa qala nabi, sai manzon Allah yana cewa dunakum akhakum faqad aujaba. Ku je ku kula da dan uwan naku saboda fa gashi ya faɗi. Kaga shi an taho a kare shi, manzon Allah yana cewa a koma ga wancan sahabi da ke ƙoƙarin kare shi. Sayyidina Abubakar ya ce wa qad rumiya nabiyyu fi jabinihi, gashi an harbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ta gefen kansa. Ana a wata riwaya yana cewa fi wajnatihi, a kuma tun manzon Allah hatta gabat halqatun min halaqil mighfar fi wajnatihi, saboda kansa akwai hular kwano, saboda haka sai hular kwanon sai ta matse manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa, saboda haka dole sai an cire wannan hular saboda jini ke fitowa. Fa zahabtu li anzi'aha an nabi, na tafi dan in ciro wannan hular kwano na ƙarfe din da ke manzo Allah yake sanye da ita. Sai Abu Ubaida ya ce na shakkuka billahi ya Aba Bakarin illa taraktani, ina gama ka da Allah, don Allah ka bani ni zan yi wannan aiki, in ji Abu Ubaida. Saboda haka sai sayyidina Abubakar ya ƙyale. Fa akhadha Abu Ubaida tasahm bi fihi, Abu Ubaida ya kama ainihin kibiya da bakinsa, faja'ala yunadniduhu, yana jan kibiyar a hankali, yani sal qalilan qalilan, karahata an yuziya Rasulullah, saboda in ya ja da ƙarfi zai cutar da manzon Allah. Thumma stalla sahma bi fi, ya zaro wannan kibiya da bakinsa, fa nadarat saniyatu Abi Ubaida, sai ga hakorinsa shi ma ɗaya ta kare shi Abu Ubaida. Abubakar ya ce thumma zahabtu li akhudha al-akhar, sai na tafi saboda ɗaya gefen in ciro ainihin wato karfan da ke jikin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaida ya ce na shakkuka billahi ya Abubakar illa taraktani, ina dai haɗa ka da Allah ka bar ni in gama wannan aiki. Fa akhadha, saboda haka sai ya kama ɗaya gefen, fa ja'ala yumadmiduhu hatta stallahu, yana jan wato wannan kibiyar a hankali har dai ya zare. Fa nadarat saniyatu Abi Ubaida al-ukhra, sai ga hakorinsa guda kuma ya faɗi, kaga hakora biyu. Sun makala Rasulullahi, manzo Allah yana cewa dunakum akhakum faqad aujaba, ga faɗan uwanku kwance, ku je ku ɗauke shi. Shi dai yana cewar a tafi a kula da Talha, manzo Allah yana gaya musu maza a kula da Talha. Sannan sai ya ce fa aqbalna ala Talha nu'alijuhu, sannan muka tinkari Talha muka yi ƙoƙarin wato taimaka masa. Muka taras asabatu bi du'ata ashara barba, akwai sara 10 a jikinsa. Wannan ya taho a littafai na tarihi da yawa, kamar yadda yake Sahihu Ibn Hibban, akwai malaman da su inganta, don haka yasa Ibn Qayyim ya kawo shi a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallal na shafin 180. Haka nan al-Imam Zahabi ya kawo shi a Tarihul Islam a mujallal na biyu shafin 193. Illa dai akwai malaman da ke raunana isnadin hadisi, yana Da'iful Mawari hadisin 269. To waɗannan labarai sun tabbatar da wannan abu ya auku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi al-Imam al-Qurtubi in ka dubi tafsirin suratu Ali Imran mujallal na 4 shafin 199, al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, shi abu al-Imam al-Qurtubi yana cewa al-Haki fi hadisi Ibn Mas'ud, hadisin da muka karanta a littafin nan, labarin da Abdullah bin Mas'ud yake bayarwa, huwa Rasulu alaihi salatu wassalam, wato manzon Allah ya ba da labarin wani annabi a yaƙin Hunain. Bayan an gama yaƙin Hunain ana rabon ganima, manzon Allah yake ba da labarin wani annabi yana kiran mutane zuwa ga Allah suna cutar da shi. Shine sai al-Imam Qurtubi ya ce wa huwa al-muhkiyu an, manzon Allah yana ba su labarin kansa ne shi kansa. Wato kamar annabi na cewa ku duba farkon musulunci irin raunuka da kuka yi mini, amma fa gashi yanzu kuma duk kun karɓi addini, kun taho kun gane musulunci, har ma kuma an tafi yaki da su sun taho a karɓan gani. Wato kamar manzon Allah yana musu ishara ne da shi kansa abin da ya faru da shi. Bi dalili ma qad ja'a sarihan mubayyanan annahu alaihi salatu wassalam lamma kusirat rabaiyatuhu wa shujja wajhuhu yawm Uhud shaqqa dhalika ala ashabihi shaqqan shadida. Lokacin da annabi ya samu raunuka a yaƙin Uhud, abin ya damu sahabbai ƙwarai da gaske. Sahabbai sun shiga tashin hankali, har ma suna cewa lau da auta alaihim, dan me ba za ka yi makafuran nan addu'a ba, Allah ya halaka su.
Sai manzon Allah ya ce inni lam ub'ath la'anan, ni Allah bai aiko ni zama mai tsinuwa ba, in tsina wa mutane don musu bi ni ba. Walakin ni bu'istu da'iyan wa rahma, sai dai ni Allah ya aiko ni ne in zama mai kira kuma in zama jin kai ga al'umma. Sai ya ce Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa mutane na don ko sani ba. Wato ka annahu alaihi salam uhiya ilayhi bidhalika qabla wuqu'i qadiyya Uhud, kamar tuntuni Allah ya mar wahayi kafin ma al'amarin da ya auku a yaƙin Uhud ya faru. Walam yu'ayyan lahu dhalika annabi, ba a gaya ma annabi wani annabi ba ne. Falamma waqa lahu dhalika ta'ayyana annahu al-ma'na bidhalika, sai ya zamanto annabi shine yake ba da labarin kansa. To amma babu shakka lokacin da aka yaƙin Uhud, kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa, Sayyidina Umar yana cewa bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, laqad da'a Nuhun ala qaumihi, annabi Nuhu yayi addu'a ma mutanansa, ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara walau da'awta alaina mislaha, kai mana addu'a irin wannan mana muma, inji Sayyidina Umar. Da kai mana irin wannan addu'a a lokacin la halakna min indi akhirina, da dukkan mu halaka. Faqad wudi'a dhahruka, an taɓa taka bayanka, wa udmiya wajhuka, an maka rauni a fuskarka, wa kusirat arba'iyatuka, an karya ma haƙori, fa abaita an taqula illa khaira, duk da haka abin da ke fitowa bakinka alkhairi, sai kana cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka gafarta mutane da ba sani ba ne. Wanda ya nuna babu shakka sahabbai abin ya dame su, wanda har ga abin da Sayyidina Umar yake faɗa. Sayyidina Umar yana cewa ina ma kai addu'a irin ta Annabi Nuhu, kuma idan annabi ya irin wannan addu'a to ko babu mai tsira. Ba ma duk da haka manzon Allah bai addu'a ba, sai ya addu'a mai kyau, yana cewa Allah ka gafarta wa jama'ansa saboda ai ba su sani ba ne. ولقد ذكرنا اسمه على اختلاف في ذلك، وإنما قلنا إنه خصوص بالمباشر لأنه قد أسلم جماعة ممن شهد أحدا. الإمام القرطبي يجي saboda ai da yawa waɗanda suka halarci yaƙin Uhud din daga baya sun musulunta, sai ya zamanto addu'ar manzon Allah ta dace gare su, kuma Allah ya karɓi musuluntar su, ya'ani hasuna islamu, musuluncin su yayi kyau. Amma duk da haka a cikin Fathul Bari Ibn Hajar yana magana akan wannan addu'ar dai da annabi yayi ma jama'a. Kamar misali a hadisin muka karanta da annabi yake ba da labarin wani annabi da aka cutar da shi, yake wa jama'arsa addu'a Allah ya gafarta musu. Yaya za a gafarta wa mutumin da ya tabbata kafiri sai ba a bayan ya musulunta? Sai ya ce ka a nan kalmar gafara tana ɗaukan al'afu amma janahu alaihi fi nafsihi, cewar Allah ka gafarta wa mutane na, ma'anarsa Allah ka yafe musu cutar da ni da suka yi, ba gafaran zunubai, wato la mahwa zunubihim kullaha, ba wai duka zunubin Allah ya gafarta musu ba, wai haka annabi yake nufi. Saboda ai kana iya yafe makafiri cutanka ne. Saboda haka manzo Allah idan ya ce Allah ka gafarta wa jama'ata, yana nufin Allah ka yafe musu cutar da ni da suka yi, amma gafarar Allah gaba ɗaya ga kafiri ba zai yi ba. Saboda matuƙar mutum yana da kafiri, li'anna zambal kufri la yumha, zunubin kafirci ba a goge shi, babu abin da yake kauda zunubin kafirci sai musulunta, wanda shine abin da manzon Allah ya tabbatar. Babu yanda za a yi kafiri ya shiga aljanna sai ya tabbatar da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan sai ya musulunta. Ko kuwa na biyu, idan annabi ya ce Allahumma ghfir li qaumi, Allah ka gafarta wa mutane na, ma'anarta Allahumma hdihim ila islam, Allah ka shirye da su zuwa ga musulunci. Saboda sai ai sun musulunta ne ta sihhu ma'ahul maghfira, sai sun musulunta ne kafin gafaran za ta inganta gare su. Don haka addu'an nan tana ɗaukan ma'ana kashi biyu, ko dai yana nufin Allah ka yafe musu laifin da suka yi min na cutar da ni, amma ba gafara gaba ɗaya tun da musu musulunta ba. Ko kuma tana ɗaukan ma'anar Allah ka shiryar da su zuwa ga musulunci har ma su samu gafaranka saboda abin da suka aikata ne. Wato igfir lahum in aslamu, Allah ka gafarta musu in sun musulunta. Wanda wannan shine fahimtar al-Imam Ibn Hibban, A littafin Sahih Ibn Hibban ya ce ma'ana hadha du'a alladhi qala yawm Uhud lamma shajja yaghfir lahum dhanbahum fi shajji wajhi. Wato annabi da ya ce Allah ka gafarta musu a yaƙin Uhud, ma'anarsa wato Allah ka yafe musu laifin da suka yi na yin rauni ma fuskata. La annahu arada du'a lahum bil maghfira mutlaqan, ba wai annabi yana nufin Allah ka gafarta musu zunubin su gaba ɗaya alhali kuma suna kafirci ba. Iz law kana kadhalika la ujiba, da hakan ne da an amsa masa, walau ujiba al-aslamu kulluhum, da an amsa masa ko da duk sun musulunta. Wanda shine Ibn Hajar ya ce la, ba lalle ba ne annabi yayi addu'a a karɓa, wanda wajibi ne mu san da haka. Kar ka ɗauka duk annabin da yayi addu'a Allah yana karɓa. A'a, akwai addu'ar da annabin Allah zai kuma Allah bai karɓa. Kuma gaskiya ne. Sai ba da misali da hadisin Khabbab bin al-Arat, wanda shi ma sahabi ne. Khabbab bin al-Arat ya ce salla Rasulullahi salatan fa aqala. Akwai lokacin da annabi ya wata sallah ya yi ta da tsayi, ya sallar yana yi da jama'a ne, ya zamanto wannan sallar ta fi kowace sallah tsayi, ba wai wata sujuda aka daɗe ana yi banda saura bala. Sallar gaba ɗayanta Khabbab ya ce annabi ya yi ta da tsayi fiye da salloli yadda ya saba yi, sallah ne kuma ta jam'i. Bayan an gama sallah sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, sallaita salatan lam takun tusalliha, kai wani irin sallan da baka taba yi mana ba, wannan sallar ta fi kowace sallah da kake mana tsayi. Sai manzo Allah ya ce ajal, innaha salatu ragbatin wa rahba, sallah ce wanda cikin ta akwai kwaɗayi kuma akwai tsoro. To ai dama kowace sallah ana son ta ɗauki abu biyu ɗin nan, yad'una na ragabatan wa rahba, wato kamar duk sallar da zaka yi ya zamanto akwai kwaɗayi cikin wannan sallah, kana fatan ka samu rahamar Allah, akwai tsoro a cikin wannan sallah saboda kana tsoron azabar Allah. To amma annabi ya kira wannan sallar da cewa salatu ragbatin wa rahba, wato inna hadhihi salatun jami'a baina qasdi raja'i thawabi wa khawf al-iqab. Idan kana sallah ana son abu biyu su kasance a sallah. Ana son wannan sallah ta zama akwai kwaɗayin rahamar Allah a cikinta kuma akwai tsoron azabar Allah. Duk sallar musulmi ana son haka, amma za ka samu wata sallan kwaɗayin rahama ya fi yawa a cikinta, wata sallan tsoron azaba ya fi yawa a cikinta. Kuma amma ita wannan sallan sai zamanto duka abu biyu ɗin nan annabi ya haɗa su a cikinta kuma ya daidaita su. Bi khilafi sa'iri salawati id qad yaglibu fiha ahadul ba'isain ala ada'i. Lokacin da kake ba da sallah, duk sa'ilin da kake yin sallah ka riƙa lura zaka ga ita wannan sallah bukatunka sun fi yawa da kake roƙon Allah a ciki. Wata sallan kuma tsoro, Allah ka kare ni kaza, Allah ka tsare ni daga kaza, ya fi yawa a ciki. Amma ita wannan sallah annabi ya daidaita da kwaɗayin rahama da kuma tsoron azabar Allah. Sai annabi ya bayyana masa sahabbai ya ce inni sa'altu Allah fiha salasa, na roki Allah abubuwa guda uku ne a cikin sallar nan. Fa a'tani isnatayn wa mana'ani wahidatan. Allah ya ban biyu ya hana ni ɗaya, in ji manzon Allah. Ya bani biyu ya hana ni ɗaya. Na roki annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya hulika ummati bi sanatin, Allah kada ka hallaka al'ummata da fari, ya zama musulmai sun halaka gaba ɗaya. Fa ataniha, Allah ya bani wannan. Saboda haka bayan da za a yi a ce musulmai gaba ɗaya a duniya an gama da su ba zai yi ba, sai da wani gefe musiba ta same su, wani gefe suna nan, amma ba za a halaka musulmai gaba ɗaya ba. Wa sa'altuhu Allah yusallitu alaihim aduwwan min ghairihi, na roki Allah kada ya ba maƙiyan musulmi iko akan musulmai. Fa a ataniha, Allah ya ce na baka. Saboda haka duk inda kaga an ci musulmi da yaƙi to da musulmi a ciki. Amma idan zallan kafirai ne ba su iya nasara akan musulmi. Sai dai mu gane dole sai ya zamanto muna da zukata masu inganci, wanda wannan abu ne wanda annabi ya tabbatar da Allah ya karɓa. Na uku shine wa sa'altuhu Allah yudhiqa ba'dahum ba'sa ba'd, Allah karkasa a samu rikici tsakanin musulmi da musulmi, ya zama musulmi da musulmi na yaƙar juna. Fa mana'ani har sai Allah ya ce ban yadda ba. Kuma.
Akwai hadisin Sauban wanda shi ma ya tabbatar da wannan, wanda hadisan nan wasu suna Sahihu Muslim, wani yana Sunan Tirmidhi. A riwaya ta Sauban, Allah sai ya ma annabi bayani a cikin wannan sallah, sai ya ce masa wa inna rabbi qala ya Muhammad, annabi ya ce Allah sai ya ce mai ya kai Muhammad, inni iza qadaytu qada'an fa innahu la yuraddu. Ni fa idan na yi wani hukunci to ba a mai da shi. Allah baya hukunci ya warware la. Wa inni a'taytuka li ummatika, na maka kyauta da kai addu'ar da kai ma al'ummaka, wannan na baka. Na ɗaya, Allah uhlikahum bi sanatin am, ba zan halaka al'ummarka da fari gaba ɗayan su. Na biyu, wa Allah usallitu alaihim aduwwan min siwa anfusihim wa yastabiha baydatahum, ba zan ɗora maƙiyin musulmi akan musulmai har ya samu iko a ƙasashensu ba. Wala wujtama'a alaihim man bi aqtariha, ko da kafiran duniya za su yi taron dangi. A wata riwaya ce man baina aqtariha, duk kafirai da ke doron duniya da za su haɗa kai ba za su iya nasara akan musulmi ba, hatta ya kuna ba'dhum yuhliku ba'd, sai fa idan ya zama sashi ke hallaka sashi, wa yasbi ba'dhum ba'dha, sashi su kama sashi a matsayin fursunoni, wanda kana gani har yanzu yana faruwa. Musulmi yana faɗa da ɗan uwa musulmi, wannan dama annabi ya roƙa Allah bai karɓa ba. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2175, wanda wannan shi ya nuna cewa ai akwai addu'ar da annabin Allah zai yi kuma Allah bai karɓa ba. Tun daga hadisi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa ya faɗa. Saboda haka Ibn Hajar ya ce idan annabin Allah ya ce Allah ka gafarta wa mutane na ba su sani ba ne, Allah ya hukunta cewa bai gafarta makafi. Wannan addu'ar idan ka ɗauke ta a wannan babi, Allah bai karɓan ba. Sai malamai na cewa la, ai gafarar da annabi ke roƙa wa jama'arsa ba lallai ba ne ita ma'anar gafara. Na ɗaya, tana iya ɗaukan ma'anar yafe musu laifin cutar da shi kansa, kuma wannan ya dace. Na biyu, ma'anar gafara tana iya ɗaukan ma'anar shiryar da su ga musulunci ta yanda za su samu gafaran Allah, wanda ma yana iya ma'ana. Kuma abin da ya faru kenan, wanda shine abin da Imam Qurtubi ya faɗa, ya ce shi yasa bayan yaƙin Uhud, lokacin da aka zo yaƙin Hunain, manzon Allah yake faɗin wannan, saboda a lokacin duk larabawan gaba ɗaya sun musulunta. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, sai ya sake maimaitawa yake cewa wani bawa cikin bayan Allah, Allah ya tura shi ga jama'ansa, suka cutar da shi, suka yi mai raunuka, amma yana cewa Allah ka gafarta wa mutane na ku sani ba ne. Wato kamar annabi yana cewa to fa ga ku yanzu gaba ɗayan ku musulmai ne, lokacin ma da kuka cutar da ni na roƙa muku Allah ya gafarta muku, kuma Allah ya karɓa, tun daga shi yanzu kun musulunta. Wannan yana nuna cewa annabawan Allah suna da haƙuri, wanda shine abin da Ibn al-Uthaymin ya faɗa a Sharh Riyadus Salihin. Yana da sharhi da yana Riyadus Salihin a juz'i na shafin 608. Haza min hilmil awliya anbiya, wanda yana daga cikin dauriyar annabawan Allah, wa sabrihim ala qaumi aza qaumihim, da irin haƙuri da suke game da cutarwar da jama'a suke musu. Wa kam nalal anbiya min aza qaumihim, annabawa nawa ne aka cutar da su, wanda a dunkule Allah ya faɗa mana a Suratul An'am aya ta 34, ya ce wa laqad kuzzibat rusulun min qablika, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an ƙaryata manzanni kafin zuwanka. Fa sabaru ala ma kuzzibu, manzannin da suka yi haƙuri da ƙaryata sun da aka yi, sun yi haƙuri. Wa uzu, kuma an cutar da manzanni kafin zuwanka, hatta atahum nasruna, har dai lokacin da nasarar mu ta zo gare su. Wala mubaddila li kalimatillah wala qad ja'aka min naba'il mursalin. Babu mai canza kalmomin Allah, babu mai canza alkawarin Allah. Allah ya alkawari zai ba da taimakonsa ga manzannin shi, babu wanda zai canza wannan alkawari na Allah. Sai ce wa laqad ja'aka min naba'il mursalin, ai labarin manzannin ya iso gare ka, kaji labarin annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Salih, har zuwa ga annabi Isa alaihi salam. Kaji labarin waɗannan annabawa yadda aka cutar da su, suka yi haƙuri har dai nasaran Allah ta zo. Saboda haka wato wannan misali ne na manzannin Allah yadda za a cutar da su, kuma maimakon su yi bakar addu'a ga jama'a sai su yi addu'a ta alkhairi gare su.
Allah ka samu iya koyi da su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Babi na gaba, babi na 323, babu man satara musliman, babi akan wanda ya yi sutura ga musulmi, wanda ya rufe asirin musulmi. حدثنا بشر بن محمد المروزي السختياني مالك الإمام البخاري قال أخبرنا عبد الله بن مبارك الحنظلي قال حدثنا إبراهيم بن نشيط الوعلابي عن كعب بن علقمة التنوخي عن أبي الهيثم المصري. أبو الهيثم da can bawan Uqbatu bin Amir, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yanta shi saboda suna tare. Abul Haytham al-Misri shi ba da labarin nan. Uqbatu bin Amir yana cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin yaɗa musulunci a duniya. Ya ce ja'a qaumun ila Uqbatu bin Amir, wasu mutane sun taho ga Uqbatu bin Amir, fa qalu, suka ce inna lana jiranan, muna da wasu makwabta, yashrabuna wa yaf'alun, suna shan giya, suna aikata kaza da kaza, wato bai faɗa abin da suke aikata ba, abubuwa ne marasa kyau, suna shan giya kuma suna danyen aiki. Afa narfa'uhum ila al-imam, shin ko ma daga al'amarin su mu kai wa shugaba, muna iya zuwa mu fallashe su? Tunda a wancan lokaci akwai doka ba a shan giya. Sai ce amma cikin makwabtansu akwai mashaya giya, shin suna iya fallasan su? Kada sai ya ce la, kar ku fallashe su. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man ra'a min muslimin auratan, wanda ya ga wata al'aura ta musulmi fasataraha, sai ya rufe, kana kaman ahya mawuda, yana zama kamar wanda ya raya mace da aka binne min kabriha, daga kabarinta. Wato kamar mutum ne an binne ya mace sai ya tono, ladan su ɗaya. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana babu safari alal muslim, kamar yadda Imam Muslim da Bukhari yayi babi akai man satara muslima, haka Imam Abu Dawud yayi babin da ya kawo hadisin. Kuma hadisin yana Sunan Nasa'i, yani Sunan Kubra al-Mujtaba, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, an Dukhayn katibi Uqba bin Amir, wanda shi ma sakataren Uqba bin Amir ya ba da labari kamar haka din, ya ce qultu li Uqba, ni ma na taba gaya ma Uqba bin Amir, nace masa inna lana jiranan yashrabuna al-khamra, muna da wasu makwabta da suke shan giya, wa ana da'in lahum shurab, zan kira dogarai in fallashe su, fa ya'khudhuhum, su kama su. Tunda akwai dogare waɗanda ke tsaron gari, waɗanda ke kulawa da aikin hisba, duk inda suka ga ana fasadi to za su tafi ne su kama mai aikatawa. To shi cikin makwabtansa akwai mashayan masu shan giya, amma suna shan giyan a ɓoye, kaga ba su nuna a fili ba. Shine abin da yasa shi Uqbatu sai ya ce la taf'al, kar kai haka, walakin izhum wa tahaddaduhum, ka musu wa'azi, ka tsawatar musu, ka yi musu barazana, in musu daina ba za ka fallashe su. Fa fa'ala, sai ya tafi ya aikata. Wannan sakataren suke ba da labari sabanin hadisin da muka karanta a nan, wanda wannan hadisin ya taho ne daga Abul Haisam al-Misri, wanda yantaccen bawan uku ba ne, shi ya ba da labari. Wancan riwaya kuwa ta Dukhayn, sakataren Uqbatu bin Amir, shi yake faɗi, ya ce mar kada ka fallashe su, amma ka tafi ka wato kai musu nasiha. Yace ya je musu nasiha, ba su daina ba. Fa ja'ahu Dukhayn fa qala, sai ya zo ya ce musu inni nahaituhum falam yantahu, na hana su su bari ba, wa ana da'in lahum shurak, zan kira fa dogare su zo su kama su. Sai uku ba ya ce la taf'al, kar kai haka, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, saboda na ji manzon Allah yana cewa man satara aurata mu'minin, man satara aurata mu'minin, maimakon man ra'a min muslimin auratan fa sataraha, man satara aurata mu'minin fa ka'annama istahya maw'udatan min qabriha.
Wanda ya suturta al'auran mumini kamar wanda ya ga an binne ya mace ne ya tono ta ya raya ta daga kabarinta. Kaga ya taho yana Sunan Abi Dawud, amma duka hadisan suna da rauni. Yana Da'if Sunan Abi Dawud hadisi na 4891 da Da'iful Jami' hadisi na 5590 da kuma Silsilatu Da'ifa hadisi na 2265. Duk da haka suturta musulmi la shakka abu ne wanda ya inganta cikin hadisai masu yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kaga musulmi yana aikata wani abu mara kyau, ka rufa mar asiri lokacin da yake aikata wannan laifi, tunda tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala ne, kai mai nasiha. Wannan ya samu hadisai da dama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwaya ta biyu da ke cewa man satara aurata mu'minin, hatta mumini ana iya samun shi yana laifi, hatta mumini babu wanda baya laifi sai annabawan Allah. Amma mumini waliyin Allah duk suna laifi, sai dai wani laifinsa ya zama kaɗan, wani laifinsa ya zama mai yawa, wani laifinsa ya shafi kaba'ir manyan zunubai, wani laifinsa ya zamanto bai shafi alkaba'ir ba. To babu dai wanda bai zunubi, shi yasa Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Ya ku mu'mine, ku tuba gaba ɗayan ku, ba a ware kowa ba. Tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, aka ce masu imani. Kaga ya nuna komai imanin ka za a samu inda ka gaza, amma wannan gazawar taka ta tsaya tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma shi mumini a lokacin da ya aikata laifi ransa yana baci, shi ya bambanta shi da fasiki. Fasiki baya jin bacin rai saboda yana sabon Allah, daɗi yake ji in yana saba ma Allah. Amma shi mumini in ya saba ma Allah sai ransa ya baci, hankalinsa ya tashi, ya yi ta tunanin ya za a yi ya tuba. Wannan alamar akwai imani a tare da shi kenan. Amma fasiki yana saban Allah yana jin daɗi kuma yana ma kira a saba ma Allah. Wannan shi ya bambanta su, amma ba wai mumini baya laifi ba. Mumini yana laifi, haka nan ma fasiki yana laifi. Abinda ya bambanta su shine shi mumini bai da nace masabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ba a samu mumini cikin manyan laifuka. Zaka samu wato laifin da Allah ya fada, kuma zaka samu cikin ikon Allah kafin ya mutu Allah ya taimaka masa ya tuba. Zaka samu yana laifin amma kuma zai tuba, illa dai da yake rayuwa jarabawa ce. Don haka ba abin mamaki ba ne ka samu mumini ya aikata laifi. Don haka yasa Imam Bukhari kawo hadisin nan, amma hadisin wanda ya taho a nan yana da rauni. Babi na ƙarshe, babi na 324, qaulin rajuli halakan nasu. Nan akwai wani babi a gaba. Babi akan qaulin rajul, mutum ya ce halakan nasu, mutane sun halaka. Ita ma wannan kalma annabi ya yi tsawatarwa kanta. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك بن أنس، حديث الإمام مالك، عن سهيل بن أبي صالح المدني عن أبيه. بابان أبو صالح شيني، بابان سهيل بن أبي صالح شيني أبو صالح زكوان السمان، cikin almajiran Abu Huraira. An Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, wato manzon Allah ya ce, idza sami'ta ar-rajula yaqul, idan ka ji mutum yana cewa halakan nasu, mutane sun halaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa ahlakuhum, ya fi su halaka. Allah ka tsare mu. In ka dubi isnadin hadisin akwai al-Imam Malik, saboda haka hadisin yana Muwatta, hadisin al-Imam Malik yana littafin Muwatta, babu ma yukrahu min al-kalami wal ghaiba wal tuqa, yani ma yukrahu min al-kalami, abubuwan da aka kyamata musulmi ya faɗa. Akwai kalamomi da ba su da kyau waɗanda annabi ya tsawatar mana a kansu, wajibi ne mu kiyaye. Ka kiyaye faɗin duniya ta ɓaci, mutane sun lalace, malamai sun ɓaci, ko kalmomi irin waɗannan kalmomi ne waɗanda ba su da kyau, annabi ya tsawatar a kansu. Saboda ita duniya ba a rasa mutumin kirki. Don haka ba ka kare kabila ka ce kabilar kaza ka ai wannan kabila gaba da lalata, ba a yin haka. A wannan kabila akwai na ƙwarai, kamar yadda kai ma a kabilar ka akwai na banza akwai na ƙwarai.
Saboda haka wato ba a cewa duniya ta lalace, a mutane sun halaka, a'a. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Adab, babu la yuqalu khabusat nafsi. Yana Sahih Muslim, babu nahyi an qawli halakan nasu. Shine hadisi na 2623, hadisin al-Imam Malik, hadisin ya inganta. A sharhin wannan hadisin al-Imam an-Nawawi, juz'i na 16, shafin 175, wato sharh Sahih Muslim, ya ce wannan kalmar ta zo da wasali iri biyu, fa huwa ahlakuhum da kuma fa huwa ahlakahum. Kaga wasali biyu ala wajhain mashhurain, raf'ul kafi wa fathuha, kafin din ya zo da rufu'a kuma kafin ya zo da fataha. Wa raf'u ashharu, amma kafin ya zo da rufu'a ita ce riwayar da tafi shahara. Fa huwa ahlakuhum. Idan ka ji mutum ya ce mutane sun halaka, fa huwa ahlakuhum, to ana nufin ashadduhum halakan. In ka ji mutum ya ce mutane sun halaka, manzon Allah ya ce to ya fi su tsananin halaka. Shine faɗin wannan maganar, ya fi su halaka. Amma riwayar da ta zo da fataha fa huwa ahlakahum, huwa ja'alahum halikina. In ka ji mutum ya ce mutane sun halaka, sai manzon Allah ya ce to shi ya halaka su, shine fa huwa ahlakahum. Wattafaqa al-ulama ala anna hadha zamma innama huwa fi man qalahu ala sabil al-izra ala an-nas. Malamai sun yi ittifaqin, ji al-Imam an-Nawawi, game da fassarar hadisin nan, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akai shine mutumin da ke raina mutane. Ana samu mutumin da yake ganin addininsa ya fi na kowa, saboda haka yana rena jama'a, ya ce ai duk mutane sun halaka, saboda kawai yana ganin shi ne ya tsira. Wa ihtiqarihi wa tafdili nafsihi alaihi, saboda haka yana gani yana da fifiko a kansu. Allah bai son mutum mai ji da kai. Allah bai son mutumin da ke ganin shi kansa ya tsira. La, ai ba ka tabbatar da ka tsira sai ranar da ka samu kanka a aljanna. Amma mutumin da ke numfashi har yanzu bai gama tsallake tarkon shaidan ba. Don haka babu mutumin da zai ce mutane sun halaka har ya bugi ƙirji ya ga cewar shi ne ya tsira. Ya'ani takbihu ahwalihim, mutum ya ringa aibanta halayen mutane, li'annahu la ya'lamu sirra Allah fi khalqihi, saboda babu wanda ya san sirrin Allah cikin halitta. Zaka ga mutane ka ɗauka halakakku ne, alhali cikinsu akwai waɗanda a dalilinsu Allah ya bar garin bai kife shi ba, kuma ba kama cikinsu kai. Saboda haka Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin suwaye na ƙwarai, wato suwaye na ƙwarai a sirri. Duk da cewar a zahiri za a ga mutum yana ƙoƙarin aiki na addini, amma ba a san ɓoye sirrinsa tsakanin shi da Allah ne al'amarin. Fa amma man qala zalika tahazzuna lima yara fi nafsihi. Amma misali al-Imam Nawawi ya ce idan mutum ya faɗi wannan saboda bacin rai da yadda fasadi yayi yawa, saboda fasikanci yayi yawa, sai ce kai mutane sun lalace, tarbiyya ta ɓaci. Don wannan muna faɗan haka, ka faɗi haka ne saboda ɓacin rai ga irin tarbiyyar da ta lalace. Wafin nasu minan naqas fi amrin dini, na ƙasa da aka samu na al'amarin addini, sai ka faɗi haka, malamai na cewa fala ba asa alaihi, babu laifi, babu laifi don ka faɗi wannan. Ai ka dogara ne da zahiri na al'amarin mutane, yanda riko da addini ya zama to abu mai sauƙi gare su, ba su ɗauke shi da tsanani ba. Don haka a nan ba laifi ba ne. Amma wanda ya faɗa saboda yana ganin shi ya aminta, shi ya wato addininsa ya fi tsarki akan na kowa, wanda ke faɗin wannan shine wanda ke da laifi a wajen Allah. Wannan haka al-Imam al-Khattabi shi ma faɗa a Ma'alim Sunan, wato sharhin Sunan Abi Dawud, mujallal na 5, shafin 164. Ma'ana la yazalu ar-rajulu ya'ibu an-nas wa yadhkuru masawiyahum. Al-Imam al-Khattabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana taɓata mutane, yana kushe musu. Ya kula yana cewa fasadan nasu halaku, mutane sun ɓaci, mutane sun halaka, wani abu zalika. Fa idza fa'ala zalika fa huwa ahlakuhum. Idan ya ci gaba da yin haka to ƙarshen sa sai an waye gari ya fi su halaka. Aswa'u halan minhu, sai halin da zai auka ma yafi na mutanen da yake kushe ma. Saboda Allah zai jarabce ka. Ita duniya dama wurin jarabawa ne. Saboda haka baka gama naka jarabawar ba har kana ganin na wani.
Bima yalhaquhu min al-ismi fi aibihim, saboda aibanta mutane da yayi tayi, laifin sai ya taru ya mar yawa, waqi'a fihi, wa rubbama addahu zalika ila al-ujub bi nafsihi, wanda abin ya kai shi ga yana ji da kansa, wa ru'yatihi annahu khairun minhu, mutum yana gani ya fi su, saboda haka sai Allah ya jarabce shi kuma sai ya fada cikin halaka. Wanda ya zo cikin littafin al-Imam Baihaqi yana cewa akwai malamin da ya tambaya al-Imam Malik, ana ce masa Ishaq bin Isa al-Baghdadi. Fa qultu li Malik, na tambaya al-Imam Malik game da wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma wajhu hada, me wannan hadisin yake nuna mana idan mutum ya ce mutane sun halaka to ya fi su halaka? Sai al-Imam Malik ya ce hadha rajulun haqqara nasa, ai mutumin da ke raina mutane ne, wa dhanna annahu khairun minhum, yana zaton ya fi mutane alkhairi. Fa qala hadha alqawl fa huwa ahlakuhum, saboda haka yasa ya faɗi wannan, in ya faɗi wannan to ya fi su halaka. Arzalu wa amma rajulun hazina lima yara min an-naqs min zahabi ahli alkhair. Al-Imam Malik ya ce amma mutumin da ya faɗi magana irin wannan saboda ganin masu addini suna ta tafiya, mutanen banza suke rinjaye, faƙal hazal qawl, sai ya ce kai jama'a suna halaka. Ya faɗi kalmar saboda me? Takaicin halin da musulmai suka shiga. Al-imam Malik ya ce fa inni arju Allah ya kuna bihi ba'su, ni ina ganin babu laifi game da wannan mutumin. Saboda haka in ka faɗi haka saboda takaicin yanayin hali na tarbiyya da aka samu a yanzu, wato wannan ba laifi ba ne. Amma mutum ya ɗauka ya tsarkaka saboda haka sauran mutane addininsu bai karɓu ba a wajen Allah, wannan shine yake zama laifi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wato al-Imam Malik ya ce wa zalika indi yaqulu halakan nasu mu'jaban bi nafsihi, mutumin da zai ce mutane sun halaka saboda yana alfahari, yana ji da kansa, wa annahu lam yabqa mislu, yana ganin babu sauran wani kamar sa a duniya, yana maganin a dalilinsa aka bar duniyar, to kaga wannan ai halakake ne. Allah ka tsare mu. Babi na ƙarshe shine babi na 325, la yaqulu lil munafiqi sayyidun. Al-Imam Bukhari ya ce wannan babi yana magana akan kada ka ce wa munafiki shugaba. Kada ka ce wa munafiki shugaba. حدثنا علي بن عبد الله بن المديني، شما مالك الإمام البخاري، قال حدثنا معاذ بن هشام البصري قال حدثني أبي، بابانا يكرن تدني حديث شيني عبد الله أبو عبد الله سنبر الدستوائي، عن قتادة بن دعامة السدوسي عن عبد الله بن بريدة عن أبيه، حديث بريدة بن الحصيب الأسلمي صحابي النبي صلى الله عليه وسلم. دم بريدة shine Abdullah bin Buraida, shi ya kawo hadisin an abihi daga babansa, babansa shine Buraida bin Husayb wanda shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala qala Rasulullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqulu lil munafiqi sayyidun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku ce wa munafiki shugaba, fa innahu in yaku sayyidakum, in ko ya tabbata shugaban naku ne, faqad ashabtum rabbakum azza wa jalla, to kun fusatar da Allah mahaliccin ku mai girma da ɗaukaka. Idan munafikin ya tabbata shugaban ku ne, to kun fusatar da Allah. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Kitabul Adab, babu la yaqulu lil mamluk rabbi wa rabbati. Yazo da lafazin la taqulu lil munafiqi sayyidun fa innahu in yaku sayyidan faqad askhattum rabbakum azza wa jalla. Wannan shine lafazin al-Imam Abu Dawud. Kada ku ce wa munafiki shugaba, in ko ya tabbata shugaban ne, to lalle kun fusatar da Allah mahalicin. Wannan hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4977, Sahihu Targhib hadisi na 2923. Hadisin yana littafin al-Imam an-Nasa'i, yani as-Sunan al-Kubra, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana al-Muhalla na Ibn Hazmi, yana Shu'ab al-Iman na al-Imam al-Baihaqi, yana littafin hadisi da yawa. Kuma duk inda ka dubi hadisin zaka ga riwayar dai ta mutum guda ce, Buraida bin al-Husayb al-Aslami, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da ya zo cikin Kitabu Zuhud na Ibn al-Mubarak, ya zo ta Qatada Da Imam Qatada yana cikin waɗanda suka kawo hadisin, ya ce an Qatada bin Di'ama as-Sadusi an Abdullah bin Buraida. To akwai lafazin da Imam Qatada ya kawo, yana cewa idza qala ar-rajulu lil munafiqi sayyidan, idan mutum ya ce wa munafiki shugaba, faqad ahana Allah, to ya wulaƙanta Allah. Wannan lafazin ya zo shi ma. To a nan akwai bayani mai tsawon gaske game da wannan hadisi, ba za mu iya gama shi a yau ba. Tana yiwuwa a darasi mai zuwa insha Allah mu sake karanta hadisin, kuma magana tana da tsayin gaske. Cewar kar a gaya wa munafiki shugaba, idan an gaya masa to an kusatar da Allah Tabaraka wa ta'ala. La shakka hadisin yana buƙatar sharhi mai tsawo saboda a gane wa ake nufi da shugaba, sannan kuma mai mutum yake kusatar da Allah Tabaraka wa ta'ala. In ma mun fara ba za mu gama ba, dan hadisin sharhin sai yana da tsawon gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya gafarta mana kuskure. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi a wancan karatu da ya gabata, kuma tambayoyin, wasu tambayoyin ba na amsa su saboda mun riga mun yi magana a kai, amma duk da haka mutum sai ya tambaya. Shi yasa ba na karanta. Mai wannan tambayar ya ce, idan mutum wato idan mace, mun yi magana akan waliyai wannan darasi na sharhu sunna kenan, sai yake cewar idan mace babanta baya sallah, waye zai zama mata waliyi saboda hakkin mahaifinta? To ai ko hadisin kaga kamar yadda nake faɗa ne, wannan karatun da muka yi a sharhu sunna, a littafin malamin ya faɗa, ya ce wanda ba ta da waliyi sarki ne waliyinta, ko haka ya faɗa a littafin. So hakika kafiri baya walicci, wannan ittifakan duk malaman sunna sun yarda da haka, da yana hashiyar Imam Dasuki mujallal na 2 shafin 231. Idan mace ya zamanto babanta kafiri ne, to sai a duba ai tana da sauran waliyai kuma, kamar misali ko kanin baban nata ko wan babanta ta sashin babbanni kenan, ko kuma kakanta, ta nan in an samu musulmi shi zai walice ta. Idan aka samu babu gaba ɗaya, shine abin da al-Imam Al-Barbahari yake cewa, wanda ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da muka karanta, shugaban jama'a shi ke zama wali, tunda an rasa waliyi a danginta babu musulmi, kafiri ko bai walici. Wanda ke tambayar wata mace ce mai gidanta ya rasu, tana tare da yara kuma suna da gida na gado, sai zama ita mahaifiyar tana amfani da kuɗin da aka samu na gado, wato na wannan hayan gidan da mahaifin yaran ya bari. Wato tana tambaya akan ko shin akwai haƙƙi akai? Babu shakka akwai haƙƙi. Dukiyar maraya tana da haɗari taɓa ta, kuma mace a ka'ida ta musulunci ba ta da ikon taɓa dukiyar yaro. Wanda hadisi ya inganta yana da damar ya karɓi dukiya wajen ɗansa shi ne mahaifi, banda uwa, saboda mahaifi yana da wani haƙƙi na kulawa da gida da iyalin, hatta mahaifiyar ita kanta uwar yaransa. Amma ita mace ba ta da wannan haƙƙi na ƙwace dukiyar yara. Wanda ya zo cikin kitabul Mughni na Ibn Qudama, mujallal na 5, shafi na 397. Saboda haka idan mace mijinta ya rasu ya barta da yara da dukiya, kar ta ɗauka tana da damar ta ci dukiyarsu, ba daidai ba ne. Mun sani Allah ya yi magana akan cin dukiyar maraya, kuma ya faɗi makomar mai yin haka. Allah Tabaraka wa ta'ala bai ware uwa daga ciki ba. Saboda haka kamata yayi ta tsare wannan haƙƙi. Na'am, Allah ya nuna cewa idan mai kulawa da dukiyar maraya matalauci ne, yana iya karɓan wannan dukiya ya yi amfani da shi, amma a ka'ida ta musulunci za a samu shaidu a rubuta, tunanin za a dawo da shi. Amma a sa dukiyar maraya a gaba a cinye saboda ‘ya'yanta ne, wannan bai dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai wannan tambaya ce, idan mutum yana tare da iyayensa suna ƙarƙashinsa, to su kuma menene nasu haƙƙi? Wannan duka dai muna magana akan wato Iyalan mutum suwaye iyalanka? Wanda shine karatun da muka yi wancan sati. Wato matarka da yaranka su ne iyalanka. Shi yana ganin don me ba a sa iyaye a cikin iyali ba? La, ai babanka da mahaifiyarka kuma iyalai ne a can daban. Kai da naka 'ya'yan ku ne iyalai. Kuma abin da malaman suna suka ce, ciyar da iyalai da ɗaukan ɗawainiyarsu baya zama dole sai sun gagara. Idan babanka ya gagara, ya girma ya same shi yanda ba zai iya kulawa da kansa ba. Don abin da Alkur'ani ya faɗa kenan, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Kaga ya gwada cewar sai girma ya samu iyayenka sun kasa yin wani abu, lokacin ne hakke yake dawo kanka. Amma matuƙar babanka yana da aikinsa ko yana da dukiyarsa, ba wani hakkin ciyar da shi a kanka. Matukar mahaifiyarka tana da yadda za ta kula da kanta, wannan hakki bai dawo kanka ba. Amma fa idan ba su iyawa, shine abin da Allah ya faɗa. In ba su iyawa saboda girma, ya zama kai ke kulawa da su, to wannan lokacin ne suka zama a ƙarƙashin ka, dole za ka kula da su. Don haka yasa idan ana maganar iyali ba a sanya iyaye. Iyalinka, matarka da yaranka, sai kuma waɗanda ke ƙarƙashinka. Babanka shi ma da iyalansa. Amma idan ya kasa, to wannan kuma suna da haƙƙinsu yana dawowa kanka. Saboda haka yasa ba wai misali yadda mutane suke ɗauka, idan sallah ka yi dole sai ka yi, idan kai ma iyalanka kaya sai ka ma iyayenka. A'a, idan sun kasa kulawa da kansu lokacin ne ya zama dole sai ka musu. Amma idan su nema kansu ko sun nema, to lokacin yake zama dole a kanka. Amma in musu nema ba, ba hakkinka ba ne. Wanda Allah ya wajabta maka a wannan lokaci matarka ne da 'ya'yanka. Wannan yana Kitabul Mughni, mujallar 8, shafi na 168. Wannan mai tambayar yana tafiya da mota akan titi, sai ya hangi yara akan dawakai suna ta wasa. Wani yaro sai ya firgita, saboda haka sai yaron ya rugo, ɗan shekara 6, ya tsallako hanya. Kafin an kare yaron ya zo ya bugi motarsa. Saboda haka yaron ya faɗi, ya samu rauni, aka kai shi asibiti. Bayan kwana 11 yaron ya rasu. Yana tambaya akwai azumin kafara yana kansa? Kwarai kuwa. Wato duk sakaci yana sa a yi kafara. Wajibi ne mu sani me ake nufi da sakaci. Sakaci wanda hatta mutane mun sani tuƙi yana da doka. Saboda haka zaka ga in kana tafiya a cikin gari akwai alamomi da ake mannawa, nan kar ka wuce 30 km per hour can. Saboda me? Saboda an sani ko da baka hangi yaro ba, wannan unguwar yara na iya gittowa. Kuma hatta a daji kana tafiya, wanda hatta ƙasashen duniya duk in ka tafi a dokan daji sai ka ga an sa signboard alamar akwai dabbobi. Kai dai a gaban ka baka ga wata dabba ba, amma wannan signboard yana nuna ka tafi a hankali don wannan area dabba tana iya gitta maka. To bare kai da kake tafiya ka ma hangi wasu akan dawakai, kaga kenan tafiya ka dole za ka yi hattara. To ya zamanto ga abin da ya faru, don haka dole sai ya yi kafara. Wannan yana a Sharhul Mumti, mujallal na 6, shafin 110. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.